Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. To, yau ma dai gashi mun zo muku still magana ne akan wannan jarumi mai suna Ado Gwanja, wanda a halin yanzu ana ta yawaita cece kuce game da wannan bawan Allah, har ana ta cewa sai an kulle shi da makamantansu, ma'ana sai an kai karansa game da wannan abubuwa da yake akan sana'arsa, ma'ana wannan waƙar da ya yi mai suna Cas a Sosa Mini Bayana. Hakika wannan waƙa ce wacce ta ɗaukaka sosai da sosai yadda ba a ma tsammani hakan. Har ta kai ga mutane da dama suna ta mai da martani game da wannan kulle shi da aka ce wai za a yi. To, mai sauraron, kafin mu je ga asalin bayani akan wannan labarin, kamar subscribe da ka kasance wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel namu, aka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryen mu. Kada ka manta kamar comment, ka tofa albarkacin bakinka, haka zalika ka mana like, sannan kai share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Hakika Ado Gwanja wannan karan ya zo da wasu sabi-sabin salo na waƙoƙi na zamani wanda ake ta hawa kansa, ma'ana waƙoƙinsa tana yawaita ɗaukaka, wadda dama kowane burin mawaƙi ya ɗaukaka. Hakika ramin shi ya kasance ɗaukakekke ne domin ya ɗaukaka sosai da sosai, ya iya aiki yadda ya kamata. Sai kuma gashi ya zo da wasu salo masu gwanin burgewa musamman ga masoyansa. Sai gashi wasu 'yan adawa sukan cewa wai hakan yake bata 'yan mata da dama, wanda wasu suke cewa charity begin at home, wanda suka ce wai ai dama mutum idan har ya ɓace to fitan daga gidansu ne. Don saboda haka wai batun a kulle shi ko a hana shi, wannan duka ba mafita ba ne, domin hakan wai ba zai hana su fito TikTok su yi rawa game da waƙoƙi da suke samun nishaɗi a kai ba. Har ta kai ga masoya da dama suna ta mai da martani masu tsauri a ɓangare shafi na TikTok, mata da maza, wanda yanzu haka idan har kuna bincike za ku samu da dama a cikin shafi na TikTok nasu, especially mutanen mu na Hausawa, sukan cewa su batun a ce za a kulle shi bai mata shi ba, domin masoyinsu ne, babban celebrity Ado Gwanja, suna ji da shi, komai za su iya yi a kansa. Don saboda haka gwara ma an shafe wannan zance da ake akan masoyinsu, wato Ado Gwanja. Hakika 'yan mata da dama sun fusata game da wannan limaminsu da ake cewa wai za a kulle shi. Sai dai mu dai ba mu sanya za a kaya ba.